Baya ka ya ku bayan Allah, mu sani cewa waɗanda ke da wadata su taimaki waɗanda ba su da shi. Kai da kake da wadata, ba ƙarfin ka ya baka ba, ba dabara ka ta baka ba, ba hikimar ka ta baka ba. Shi kuma mara shi talaka, ba rashin wayo ba ne yayi, ba rashin dabara ba ne bai, ba rashin azanci ba ne Allah ya ƙyale shi haka. Duka da mawadaci da talaka, duka Allah yana jarabtar su ne domin Allah ya ga wa zai ci jarabawa cikin su. Da haka kai mawadaci, idan ka taimaki wanda bai da shi gwargwadon iko, Allah zai sanya masa sauran dukiyarka albarka, sannan ya maka addu'a ta alkhairi. Wannan abin zai taimake ka a gobe da kiyama. Kada ka damu da cewa baka da wadata ta sama. A'a, ko kaka wadata ka take, ka dai ɗara wasu, to ka taimaki waɗanda kake ƙasar su. Sannan kuma mu sani cewa farkon taimako wanda ake taimako shine wanda nauyin ciyar da shi yake ƙarƙashin ka. Kada ka ƙyale zuri'arka, ka ƙyale 'ya'yanka da matarka da iyayenka, ka ce kana taimako waje, wannan neman suna kenan. A ka taimaki waɗanda ke ƙarƙashin ka farko, saura kuma sai ka taimaki makwabtanka da sauran 'yan uwanka da waɗanda kuke tare. Wannan shine babban abin da ake buƙata ga wanda yake da iko na taimaka ma bayan Allah. Bayan haka, ya ku bayan Allah, hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: Man nafasa an mu'minin kurbatun min kurabid dunya, duk wanda ya zobe ma wani mumini wata damuwa da yake cikinta cikin damuwoyin duniya, Allah madaukakin sarki ya ce nafasallahu anhu kurbatun min kurabi yawmil qiyama. Allah zai zobe mashi, zai janye mashi, zai goge mashi wata damuwa daga cikin damuwoyi na ran tashin alkiyama. Sannan Allah, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: wa man yassara alal mu'siri, duk wanda ya sauƙaƙa ma wani wanda ke cikin kunci, kila yana cikin damuwa, ba ya da abin da zai ci, ka bashi masara tiya ɗaya. Ba ya da abin da zai ci, ka bashi 2000 ya je ya sayi wani abu. Ba ya da abin da zai ci, ka bashi gero. Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yassarahu Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Allah zai sauƙaƙa mashi rayuwar shi duniya da lahira. Kun ga nan wurin, wancan wanda ya sauƙaƙa ma wanda ke cikin tsanani, Allah ya ce zai sauƙaƙa mashi ma wani tsanani a gobe da kiyama. Amma duk wanda ya sauƙaƙa ma wani, ya sauƙaƙa ma wani da ke cikin damuwa, to Allah ya ce ci kuma duniya da lahira Allah zai kame sauƙi. Kaga kenan ribar biyu ce: a nan duniya zaka samu sauƙi na Allah, a gobe da kiyama kuma zaka samu cikin sauƙi, zaka shiga cikin sauƙin Allah.